Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan saƙo bidiyo ina son ya zo ga ɗan Lawwa. Wani bawan Allah da shike nishaɗantar da mutane, yana komedin ƙin shi. Wanda ni na ɗauke shi wannan bawan Allah mutum wanda ya ɗauko fasaha wadda zai samu kuɗi gare ta, mutum wanda ya ƙirƙiro fasaha wadda duniya za ta sanin shi kamar celebrity, wanda duk abubuwan da ga yana yi, yana yi don nishaɗi ne, baya zagi, baya cin zarafin mutane, yana yin abubuwa na ƙwarai. Wato ɗan Lawa, kuskuren ka guda ne, duk lokacin da wani zai zakkwashe maka gyara, to ka dibi profile ɗin shi, ka shiga cikin profile ɗin shi, ka shiga cikin kwantun shi, ka ga wannan mutum, wai mutumin na aƙida yake karewa ko addinin Musulunci yake karewa. Kuskuren ka guda da yi maka nasiha sai ka shahe abin da ka yi, baka shiga cikin profile ɗin shi baka ga shi wane ne. Da ka shiga cikin kwantun shi, da yi maka nasiha kawai sai ka ce mai ka gode, ka bar bidiyon ka kawai. Wannan duk abin da yi ba ya yi shi da Allah ne ba, ya yi shi don neman trending ne. Kuma da ya yi shi da Allah, wallahi da ya zo shi wannan bidiyo da yi maka, amma da yake shi ɗan aƙida ne, ya kare aƙida shi, wanda wannan mutum mun ga hammalumma ya yi maraddi kala-kala waɗanda ba ya aƙida ta ba. Wallahi da ka ɗauko Kur'ani, ɗan Lawwa, ka buɗe Kur'ani, ka jayo aya, ka fassara ta daidai ne yadda ka fassara ta, amma wallahi zai cewa kai ba kai daidai ba. A gare su duk wani mutum wanda ba aƙida su ba, shi ba musulmi ne ba. Ɗan Lawwa, shawara ta gare ka, in ka ga bidiyo na, duk abin da za ka yi, ka yi shi tsakaninka da Allah. Duk abin da za ka bari, ka bar shi tsakaninka da Allah. Mutum ba mai iya mai sai Allah. Waɗansu mun ɗauke su malumman TikTok, ba malumman Allah da annabi ba. Saboda shi malami magada annabawa ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya yi mutum cin huska gaban duniya. Yana jayo hankali ne a zo a shiga da addinin Musulunci. To waɗannan mutane da gani 'yan sherin ne, kuma abin da nake kira gare ka da ma ka koma magana a kai ne. Dan idan kana magana a kai ne, za ka ƙara mai masoya ne, kuma za ka sa a san shi ne. Ka ƙyale shi kawai, abin da yi Allah yana madakata yana jiru. Duk abin da mutum za shi ya yi tsakani da Allah. Duk abin da mutum zai bari ya bari tsakani da Allah. Ɗan Lawa, ina ma fata alheri. Di courage, ka ci gaba da abubuwan da ke yi. Bari biyan wasu mutane can don nema aƙida su, su kare aƙida su. Ka yi abu tsakaninka da Allah. Duk abin da ga ya saba ma sunna, ya saba ma Alƙur'ani, ka bar shi. Wannan shine saƙona gare ka, ɗan Lawa, daga naka Abdul Shakwat. Ina maka fata alkhairi, ka ci gaba, Allah ya kama maka, Allah ya kama maka. Ka yi abu tsakaninka da Allah, ka raba kanka da malumman TikTok. Yanzu dai ka gani, wannan shine ya zama la première fois et la dernière fois gare ka. Ya zama na farko, ya zama na ƙarshe gare ka. Duk wanda zai zakkuwa baina jama'a shema nasiha, wallahi ba malamin albarka ne ba. Malamin albarka zai kiran ka inbox, ya aje malam ba ya maka nasiha. Duk muna samun irin wannan nasihohi. Idan mun kai kuskure, muna samun a yi muna nasiha, wani abin da ka yi ka.